Manzan Allah da an je gurin ana wani ɗan guri mai wato milaini akhdarain, wasu guri masu korayen wuta, sai manzan Allah ya garzaya da gudu, duk sahabbai su garzaya da gudu. Yayin da annabi, wannan magana ta nawa kenan? Ta uku. Yayin da manzan Allah ya gama tsawafi da ɗakin Allah, ya je ya sha ruwan Zamzam, da ya zo sai ya sumbanci ar-rukun wajen alhajar al-aswad kenan. Summa kharaja min babu safa, akwai wata ƙofa da wancan lokacin ake kiranta babu safa, sai ya bi ta gun, wa yaqulu, yana cewa inna safa wal marwata min sha'airillah, lalle safa da marwa suna daga cikin alamomi na addinin Allah. Faman hajja albaita aw itamara, har zuwa ƙarshen wannan aya, fala junaha alaihim an yatawafa bima. Sai manzon Allah bayan karanta wannan ayar sai ya ce abda'u bima ba da Allahu bih, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Daga nan in ka gama tsawafi zaka je ka yi sa'ayi tsakanin safa da marwa. Daga ina zaka fara? Daga safa. To sannan in ka je ka zaka hau kan dutsen safa, me za ka karanta? Inna safa, wannan ayar ya sunnantu, haka manzon Allah yayi, haka ake karanta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Addu'o'in da manzon Allah yayi lokacin da ya tsaya akan safa, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Sai da ya faɗa so uku, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, so nawa? Sai kuma ya ce la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda, so uku shi ma. Bari maimaita, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda, so nawa? So uku. Sannan yayi addu'a, yayi addu'a, sai ya gangara zuwa Marwa. To dake kafiran Makka a wannan lokacin, lokacin da annabi ya zo wannan zuwan, suna da sauran lago, suna ganin za su iya kashe annabi da sahabansa. Sai aka wa manzan Allah wahayin cewa mutanen fa sun kasa, sun tsare, suna kallon ku ta wunduna da kan duwatsu daga cikin gidajensu, wato ko kun zo a gaje, zazzaɓin Madina da zafinta ko ya nakasa ku, za su zo su ƙara ku. Manzan Allah da an je gurin ana wani ɗan guri mai wato milaini akhdarain, wasu guri masu korayen wuta, sai manzon Allah ya garzaya da gudu, duk sahabbai su garzaya da gudu. A wancan lokacin gurin aka sani, ba wai wuta ce a gurin ba, daga baya ne aka sa wuta din. Ina fatan kun gane. To a nan abin da ashahid da nake so a gane, wato manzon Allah ma yayi safa da marwa. Qawluhu wa man tatawwa khairan zada fi tawafihi bainahuma ala qadar alwajibi thamina, wato manzon Allah sai da ya ƙara ma wato fiye da yadda ya zama wajibi, ya kai na takwas ko tara, wani hau zalika. Wakila ya tsufu bainahuma a fi hijjatu tatawwa, wannan manzon Allah yana yin a hajji mata wato ta tatawwu'i, ko wato ya halatta wato a yi sa'ayi ko da hazmin ba ta farilla ba ce, tunda an ce umara so ɗaya ce wajibi. To amma in bayan shekara 4 ko 5 ka je umarar, ka yi sa'ayi ko ba ka yi ba, za ka yi. Aikin haji ka riga ka sauke na farilla, to in ka je na nafila da za ka yi bayan na farko da ka je, shin za ka yi sa'ayi tsakanin safa da marwa ko ba za ka yi? Za ka yi. Yana fata an gane. Wato malam ya ce to waɗannan su ne wanda diya wannan Allah ce fa inna Allah shakirun alim, lalle Allah mai godiya ne, wato alimu kuma ya san wanda ya yi don shi, wato ya yi abin da ya dace. Yadda muka fassara wannan ayar, haka nan shehin malami ya fassara ta a cikin Raddul Azhan, babu ƙari babu ragi. Wato sai kuma Allah ya ce mina ne malam.